رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ya ku waɗannan ɗalibai masu albarka waɗanda suke tare da mu a cikin wannan shiri da ake kiransa Domin Yaranmu a wannan tasha ta Africa TV. Alhamdulillah, yau muna tare da makarantar da ake kiranta
Ma'ahad Tsangaya Litafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria.
To alhamdulillah, ɗalibai da suke daga makarantar Ma'ahad Tsangaya, muna yi muku lale-lale da shigowa wannan shirin naku. Dama don ku aka yi. Ci gaba da abubuwan da muka yi a darasin da ya gabata tare da ku, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu. Ɗorawa akan haka shine da me da waɗanne hanyoyi ne ake sada zumunci? Waɗanne hanyoyi ne ake sada zumunci? Kun ji dai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Ba wanda yake yanke zumunci sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsinewa. La ilaha illallah, Allah kiyaye mu. Don aka babban abin da ake so shine ka sada zumunci, kada ka yanke zumunci, ka sada zumunci. Sada zumuncin nan yana da matuƙar mahimmancin gaske. Amma wanda yake makaho, wanda baya ganin gaskiya, wanda yake kurma baya jin gaskiya, shine wanda yake yanke zumunci. Sada zumunci abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske. Akwai wasu hanyoyi da ake sada zumunci da su, zan faɗe su, kuma zan tambaye ku in ji wacce gudunmawa za ku faɗa, me za ku faɗa, don yara suna nan suna sauraron ku, ku ne wakilan yara, don yara ake wannan shirin. To za mu ji me za ku faɗa wa yara hanyar da za a bi a sada zumunci. Na farko dai malamai sun ce hanyar da za a sada zumunci sai an samu ashafaqatuwar rahma, jin ƙai, jin ƙai da tausayi. Idan Allah ya baka tausayi, Allah ya baki tausayi, kana ɗan yaro Allah ya baka tausayi, to za ka ji kana tausaya wa mutane. Duk inda ka ga yaro sai ka tausaya masa. In ba shi da tufafi ne, sai ka ce wa babanka a ɗinkawa na tufafi. In bai ci abinci ba, sai ka ce a ba shi abinci ya ci. Idan bai sha ruwa ba, sai ka ce a ba shi ruwa ya sha. To wannan hanyar tausayin da ka fara yi, kana yin tausayi da jin kai, wannan kana daɗa liƙa zumunci ne, zumuncin ku zai daɗa ƙulluwa. Amma in ka ce ka yi iyakaran kanka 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 kawai, kai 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 kaɗai, daga kai sai ƙanwarka ko sai yarka ko wanka ko ƙaninka, banda wani, to wannan zumunci ba zai wannan ƙullu ba. Sannan na biyu shine al'ithar, fifitawa. Kina son abin sai ki ce a ba wani. Wannan ita ma hanya ce da zumunci zai ƙara ƙulluwa. Sannan almuhabbatu sadiqa, soyayya ta gaske, da gaske kana son ɗan uwanka. Idan kana yin haka, shi ma zumunci zai ƙullu. Sannan akwai al'afu wa safhu wa kazmul gaiz. Waɗannan abubuwan guda uku su ma idan ana yin su zumunci zai ƙullu. Shine yin afuwa da kuma safhu rangwame da kuma dannewa ɓacin rai, damuwa ka danne ta. Al'afu malamai suka ce indal aqwal, wajen maganganu. Idan aka zo aka faɗa maka maganganu aka yi maka, sai ka yi afuwa. Safu kuma indal af'al, wajen ayyuka. Idan aka zo aka yi ma aiki na wauta, sai ka ce ka yafe wa mutum. Kazmul gaiz, zuciyarka ta ɓaci, kana cikin damuwa, wani ya ɓata ma rai, sai ka ce kai mara afuwa. Sai ka ce ka danne zuciya, ka danne fishinka. In ka danne shi, sai ka ga ka samu ɗaukaka, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baka lada wanda yake babba. To wani lokacin idan ya zamana mutum baya afuwa, idan mutum baya yin rangwame, idan mutum baya danna fishinsa, ba zai iya sada zumunci ba.
Wani can ɗan uwanka ne ya ɓata maka, amma in ka danne zuciyarka gaba ɗaya sai ka ga ka gama, sai ka ga Allah ya taimake ka. In ka danne zuciyarka, kana da baki da zaka faɗa ka shiru, kana da idanu ka ga ane maka, ka kautar da kanka. Sannan ka ji abin da aka faɗa maka sai ka ce ka yi afuwa, shikenan, sai ka ga Allah ya ɗaga darajarka. Sannan akwai albazlu wal ata, a ganka kana haka da hannunka bayarwa, a ganka kana kyauta. In dai mutum zai zama na mai kyauta a cikin family ɗinsu, a cikin danginsu, za a ce wane yana da sada zumunci. Amma wani mako ne da shi, wani rowa ce da shi, baya ba wa 'yan uwansa komai. Wani ne kawai da na ji labarinsa, sai da ya ji zai mutu, mutuwa ta zo masa, da ya ji zai mutu sai ya riƙa cewa ina ɗan uwana wane ya zo ya karɓi ₦1,000, a kirawo mun wane shi ma ya zo ya karɓi 2,000, a kira mun wane. Da baya musu kyauta, sai da ya ji zai mutu. Dan Allah ya yi daidai? Eh, to da lokacin da yake da lafiya ya kamata ya yi me? Ya riƙa yin kyautar ko? To kun ga shi baya kyautar, amma Allah ya ganar da shi ma. Amma so ake duk yan uwanka in Allah ya baka ka riƙa bayarwa, ka riƙa bayarwa, ka bawa wancan, ka bawa wancan. Kakka ce za ka zaɓi mutane, ka ce a'a wancan ta fi kirki bari na bata, kowa ne ya fi kirki bari na bashi. A'a, ka riƙa bin yan uwanka ka ne musu kyauta. Kawai wata rana sai ka ɗau mota ka, in Allah ya baka mota ka girma ka sai mota fi, sai ka tafi gidan wane, ƙanin babarka ko wan babarka ko ƙanin babanka ko wan babanka ko yayanka ko ƙanwarka ko yaya ko kuma yarka ko ƙaninka, duk sai ka kai musu ziyara. Kana zuwa sai ka je ka danka musu wannan abubuwa, kai musu kyauta ka wuce. Wannan shi ma zai sa zumunci zai ƙara daɗa danƙo. Sannan baya da haka akwai tatabi'u ahwalil ishra, ashira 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 ashira, yan uwa danginka ka riƙa bibiyar su. Kana bibiya ka ce ina antina kuwa, a ina gwaggota take, ina kawuna, ina baffana, duk yan uwan nan naka, kanin baba, wan baba, duk ka riƙa tambayar su. Idan yana wani gari ka kama hanya ka tafi ka kai masa ziyara, ka ce zuwa ne kawai na gaida kai, ka ɗauko wani abu ka bashi, ya maka addu'a, ya ma addu'a. In kana da wasu tufafi naka ka ɗauka ka kai masa. Wataƙil kai a nan birni kana da tufafinka masu yawa, wajen guda 10 ko guda 20, sai ka wanke guda 5 sai ka tafi da su, sai ka sami yan uwanka ka ba wannan ɗaya, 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 ka ba wa mutum 5 kenan, sai su ji daɗi su sa, sai su riƙa cewa ɗan uwanmu ne, ɗana ne ya kawo min, ƴata ce ta kawo min. To duk waɗannan abubuwan alkhairi in ana yin su zai zamana ana samun nasara, sai zumunci ya ƙara ƙulluwa. Sannan suturul uyub, so ake ka riƙa sitirce wani al'amari da ya faru, duk wani abu da ya faru ka riƙa danne shi. Kar ka riƙa faɗa ka ce ai ni wane ya min kaza, ni ma sai na rama, sai ni masa kaza. In ya maka wani abu kai ƙyale shi kawai, ka ce ba komai, ka yafe masa, Allah ya ɗaga darajar ka, shikenan abin ya wuce. Amma idan ya zama na kai ne kake tone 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 tone, wannan ba shi da amfani. Sannan al'itizar bi'im, ka riƙa musu hanzari. Idan wani abu ya faru sai ka ce wane bai gane ba, wane bai gane ba, abin da ya yi na san bai gane ba, sai ka ba shi mafita. Amma idan ya yi ka ce a'a yana sane mun, ni ma ba zan yadda ba, sai na ɓata masa, kakkai haka, ka ba shi mafita. In ka ba wa mutum mafita sai ka ga danƙon zumunci ya faru. Sannan akwai annishu bihim, ana son ai kai mu 'yan uwa nasiha. Ko ɗan ƙaramin yaro ne fa kai, in ka ga wani ɗan yaron ɗan uwanku ya yi abin da ba daidai ba, sai ka ce na ka daina yin haka. Mu a makarantar mu abin da aka ce ba a zagi. A makarantar mu an ce idan mutum ya zagi ya je kurkura bakinsa. A makarantar mu ba a ashariya, a'udhu billah, kai kai, ai mutum ya ashariya ɗoyi ake ji, ba a so. A makarantar mu ce ake cewa mutum ya riƙa cewa astaghfirullah, ya riƙa yin salati ga annabi, ko ya riƙa yin tasbihi, yana yin takbiri, yana yin addu'o'i ko? Ai ina jin an koya addu'o'i ko? Akwai addu'o'i da ake ta yi Na alkhairi ko ba addu'o'i, ba kwa yin addu'a? Ana yin addu'a. To abin da aka ce kenan mutum ya ta ya kai. In kana yin haka sai ka ga Allah madaukakin sarki ya sanya maka albarka, nan ma zumuncin ku sai ya danko. Sannan baya da haka, duk abin da Allah yake so a yi, duk abin da Allah yake so, abin da Allah ya yarda da shi mai kyau, a ganka kana yi saboda me? Sada zumunci. Sannan abin da yake mai kyau na sada zumunci shine lallai duk abin da yake za ka yi ka tuna wa mutane, ka tuna wa mutane, ka ce abu kaza fa ya faru na alkhairi da wane yayi, mi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya Allah ya bashi aljanna, Allah ya shigar da shi aljanna. Waɗannan duk suna ɗaya daga cikin hanyoyi da za zumunci zai ƙaru, za a ƙara samun nasara, zumuncin ku zai danƙo. Amma ina jin kuma a tare da ku akwai guzurin da za ku faɗa mana. Zan ji waye zai faɗi wata hanyar. Wataƙila akwai wani abu a ɓoye wanda yara ko manya idan suka yi zumunci zai ƙara ƙulluwa. Bari na ji. To ga wani nan, a bashi ya faɗa. Me sunanka?
Sunana Faruk Marwan.
To sa'a nan, to miƙe mu ji. Faruk na.
Su dinga yin zakka.
A to kaji ya ce idan ana yin zakka zumunci zai ƙaru. Kaga idan akwai mai kuɗi a cikin family ɗin, in yana ba da zakka, dan so ake maka fara ta makusata yan uwa ko, sannan sai a ba wa na nesa, sannan sai na nesa, sai na nesa, sai na nesa ko, haka za a yi kabi. To gaskiya abin da Sadiq ya faɗa yana da kyau. In dai mutane masu kuɗi za su riƙa yin zakka, zumunci zai kullu ƙwarai kuwa. Na ko akwai wani abu? Shi kenan. To Allah saka ma da alkhairi. To ba mu sani ba, ga na kusa da kai ma.
Sunana Ismail Musa Tsangaya.
To Ismail na.
Makarantar Ma'ahad Tsangayar Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Najeriya.
Da kyau, alhamdulillah. Na'am Ismail.
Kuma yin taro haka.
Eh?
Taro wanda za a ringa ganin juna.
Kai, dan Allah ai masa kabara.
Allahu Akbar.
Kun ji abin da ya faɗa, ya ce idan za a riƙa yin taro wanda za a riƙa ganin juna, in aka zo aka yi taro a ce ina yan uwan wane suke, ina dangin su wane suke, duk su zo a haɗu. In aka haɗu a tattauna a ga juna, za ka ga yan uwanka ɗaruruwa. Babu shakka wannan hanya tana da kyau, wannan hanya tana da kyau. In dai za a yi yin taro ana haɗuwa a ɗan tattauna a nemi shawara, za a gane wannan tana buƙatar taimako, wannan yana buƙatar taimako. Wani bawan Allah ma Ismail abin da yake faɗa min, yake cewa shi wani malami ne a nan garin, babban malami, ya ce hanyar da ya bi ya tattara 'yan uwansa gaba ɗaya. Da ya tattara su ya ce abin da yake so kowa ya rubuta mai naira 10 da mai naira 20 da wanda zai iya ba da naira 100 da wanda zai iya ba da 1,000 da wanda zai iya ba da 10,000, duk ya rubuta. Aka rubuta, aka rubuta. Idan wata ta haihu daga cikin 'yan uwan sai a je a ɗauka sai a kai mata. Sai 'yan uwansu ma gaba ɗaya kowace sai ta ji ma har su take ta haihu saboda a yi mata haka. In za a aurar da wani a cikin family ɗin, ba sai an fita an je an nemi wannan ba, sai a tattarawa baban yarinya sai a bashi kuɗi a ce ya sai gado. Haka suke tattarawa a family ɗinsu, ba a samun mai bara, ba wani mabaraci. Wani malami ne abin da ya faɗa kenan. To abin da Ismail ya faɗa, ya ce in dai za a riƙa yin taro za a samu zumunci zai kullu. Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi. Ko akwai wani abu?
Sai kuma ba da kyauta.
To.
Wanda za ka iya komawa gare shi.
Yawa, to yake cewa ba da kyauta zuwa ga wanda za ka iya komawa gare shi. Faltabda abi man ta'uli ilaihi. Yan uwan kenan, in za ka yi kyauta ka fara ba wa yan uwanka. Kamar yadda Sadiq shi ma ya faɗa, ya ce zakka ita ma tana da kyau, sai ka fara ta kan yan uwanka. Amma fa ba a ba wa kakka ce za ka ba matarka, kuma kakka ce za ka ba wa ɗanka. Ko duk wanda yake wajibi ne ka ciyar da shi, kaga ba za ka yi wannan ba, ba za ka ba shi zakka ba ko? To kaga sai wa? Sai na nesa. Amma wasu suna wata dabara, sai wannan ya ba matar wannan zakka, shi ma wannan ya tashi sai ya ba wa matarsa, dukiyar tana ta kewayawa. Amma yan uwanka, idan ka je ka sami yan uwanka a birni ne ko a ƙauye ka ba su, yana da kyau. Allah ya saka ma da alkhairi, wannan ya yi kyau Ismail. To.
To ga wata ita ma tana ɗaga hannu. Hanyar da za a bi a sada zumunci, bari mu ji me sunanki?
Sunana Zainab Usman.
To Zainab Usman.
Ka ringa yin sadaka.
To kun ji Zainab Usman abin da ta faɗa, ta ce a riƙa yin sadaka. In ana yin sadaka, in ana yin sadaka za a samu nasara. Za a samu nasara kuma don zumunci zai zama na gyamgyam. Amma in ba a yin sadaka, tunda zakka kamar yadda Sadiq ya faɗa, zakka ai sai shekara shekara ake ko? Amma sadaka fa kawai in ka ga mutum sai ka bashi. In mutum mabukaci ne ka bashi, in ya zo gidanku ka bashi, idan ya nema ka bashi, in ba ka da shi kuma kanka hantare shi ko sai ka masa kyakkyawar magana. Kai Zainab, Allah saka miki da alkhairi, kin yi ƙoƙari. Daga wace makaranta kike kenan Zainab?
Daga Tafizul Alƙur'an Islamiyya.
Ma'ahad kuma ko? Ma'ahad tsangaya ko? To daga Tafizul Qur'an ma'ahad tsangaya, Allah saka miki da alkhairi da kyau. Sai ɗaliba ta gaba na.
Sunana Hafsat Musa Tsangaya daga makarantar Ma'ahad Tsangaya Tafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gadon Albasa, Kano, Najeriya.
Da kyau, da kyau Hafsa.
Idan kana zumunci ga 'yan uwanka, zumunci zai ƙaru.
To ta ce idan ana yin zumunci da 'yan uwa, zumunci zai ƙaru. Gaskiya ne, amma in baka yin zumunci da 'yan uwanka ba ruwanka da su. Wani da ya ga ɗan uwansa sai ya haka, ni ba na son ma na gan shi, ni gyangyaɗi ma nake. La, ba a son kai haka. Kawai da ka gan shi ka ce a ɗan uwana, ka ce salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam ko? Sai ka ce ya kake, ya abubuwa, kwana biyu ban ganka ba, kana nan. Shine ake cewa sakin fuska ya fi shimfiɗa taburma ko? Idan ka gamu da mutum in ya sakan maka da fuska sai ka ji daɗi. Amma kuna haɗuwa da mutum ka ce ni wallahi ba na ma san na ganka, kai wannan abun ba shi da kyau. To a riƙa sadar da zumunci. Allah saka da alkhairi. Sai kuma ɗaliba ta gaba na. To wato fa kar ku manta don ku ake wannan shirin, kuma kuna faɗa abubuwan da zai kawo danƙon zumunci da soyayya ta 'yan uwantaka. To bari mu ji me sunanki?
Sunana Zainab Sani Usman a Tsangaya Islamiyya.
To a'a, ki faɗa mana sosai a ji.
Sunana Zainab Sani.
Daga muryarki sosai ana ji fa, yara suna ji na waje.
Sunana Zainab Sani Usman a Tsangaya Islamiyya.
To wai sunanta Zainab Sani Usman daga Ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Nigeria ko? Ya sunan wannan shirin namu da ake don yaranmu ko? A wace tasha ce ake yi? Wace tasha ce?
Africa TV.
Africa TV. To wannan shiri da ake, yaya za a yi zumunci, wace hanyar za a bi zumunci ya ƙara danƙo?
Yin sadaka.
Eh.
Kullum.
To ta ce ita kullum ma a riƙa yin sadaka kullum. To ya yi kyau, Allah saka miki da alkhairi. Na sai ta gaba kuma mu ji. Na.
Sunana Ummu Kulsum Musa Tsangaya.
Na.
Ɗaliba makarantar Ma'ahad Tsangaya Tafizul Qur'an Dirasatul Islamiyya.
Na. To.
Hanyar da za a bi wurin ƙara zumunci shine ka riƙa tambayar iyayenka ina ne gidajen 'yan uwanka.
To.
Ko kuma idan ka haɗu da 'yan uwanka riƙa cewa wannan taya muka haɗu da shi.
To.
Don ka san ko da ka haɗu da shi a hanya ka riƙa
To fa alhamdulillah. Kai wannan abin yana da kyau. Ta ce idan ana son a riƙa sada zumunci, a riƙa tambayar iyaye. Ana cewa wannan wane ne idan ya zo sai a ce wannan, ya ce wannan ai ƙanina ne, ko ya ce wannan ai wana ne, ko kuma wannan ƙanwar babata ce, ko kuma wannan yar babata ce. Wannan idan ya faɗa ke kuma kin riƙe, kin ga sai ki riƙa kai musu ziyara. Wannan abin yana da kyau, hanya ce da za ta taimaka ƙwarai kuwa. To bari mu ji ɗalibai na gaba. Ahan, ko akwai wani abu da za ka faɗa kai ma? Ka faɗa wa yara su ji hanyar da zumunci zai kullu. Me sunanka?
Sunana Usman Kabir Usman.
Kabir Usman Kabir. Kun ji wani irin suna, Kabir Usman Kabir. Daga wace makarantar?
Daga Ma'ahad Tsangaya.
Yawwa, daga Ma'ahad Tsangaya Littafizul Qur'an ko wadda Rasatul Islamiyya. A wace unguwar take?
A Gandu State.
Gandu, Kano State, Nigeria kuma ko? Da kyau. To wace hanyar za ka faɗa wa yara don su ji wacce zumunci zai kullu?
Ka ringa zumunci da iyayenka.
Yawwa, da iyaye. In aka ce wannan kanin baba ne, wan baba ne, kaga baba ne ko? Sai a ka sadar da zumunci a tare da shi. Sannan kuma a riƙa musu me?
A ringa musu albarka.
Yawwa, ane musu abubuwa na albarka. Don albarkan ma kala-kala ce ko? Akwai kuɗi da za a ba su ko? Akwai abinci kyauta da za a ba su ko?
Akwai lemo.
Yawwa, ka burge ni. Wato idan za a kai ziyara a sai lemo a kai musu. Ko kullum kana shan lemo ne? Na san kana yawan faɗan lemo. Kana shan lemo kenan ko? A kana shan lemo. To su ma idan za a kai musu ziyara sai a kai musu lemo kenan ko? Sai a sai kamar guda 10 ko guda 5 a sa a yanyanka a kai musu ko? Kai, da kyau. Allah saka ma da alkhairi. Eh, Allah saka da alkhairi. To ga wata ɗalibar, ke ma ina jin zaki faɗa wa yara saƙon ko? To wanda saƙo zaki faɗa musu wanda zai sa eh? Wace? Muhibba. Maimuna. To ga Maimuna Ismail. Maimuna Ismail. Maimuna Ismail, ku saurara ku ji. Za ta faɗa wa 'yan ƙananan yara saƙo na wanda zumunci zai ƙaru. Yaya za a yi idan za a ba su me? In 'yan uwanka za ka ba su me?
Ka ringa ba su kyauta.
Ka riƙa ba su kyauta. Gaskiya ne, in dai za a ba su kyauta za a ƙaru. Gaskiya ne Maimuna, kin burge ni. Allah saka da alkhairi. Kin ga ruwa ba ta da kyau kenan ko? Idan ana musu ruwa ba za su soka ba ko? Amma in kana ba su kyauta sai su soka. Da kyau Maimuna. To sai kuma wata ita ma, wace ce kuma? Firdausi. Ai da hannun dama za ki karɓa, sai kika karɓa da hannun hagu. Yawa. To Firdausi, me zai sa zumunci ya ƙara danko, ɗan uwanka su zo suna son ka, in ka nemi su me?
Sadaka.
Sadaka. Da kuma me?
Ka dinga kula da ɗan uwanka.
Yawwa, ka riƙa kula da 'yan uwanka wajen ka sai musu me?
Ka siyo musu biskit.
Yawwa, ta ce biskit. Ka sai musu biskit da alawa da kuma me? To alhamdulillah. To ga wata ɗalibar ta ƙarshe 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 kenan. Me sunanki?
Sunana Zainab Ado Hamza.
Zainab Ado Hamza. To Zainab Ado Hamza, wace hanya za ka bi wacce idan kai wa 'yan uwanka waɗannan al'amarin za su ji suna son ka?
In ka je unguwa, in ka ga wa'ansu ko in ka ga ƙannenka in sun zo, ka riƙa ba su kyauta.
Yawwa, ta ce idan ka ga 'yan uwanka sun zo ka riƙa ba su kyauta, ka riƙa girmama su, kana son su, kana kai musu ziyara. Wannan yayi kyau. To a nan za mu ɗan tsaya da shirin namu, sai kuma a darasi na gaba wanda in Allah ya sa da za mu ɗora. Ya sunan wannan shirin namu, don suwa yake?
Domin yaranmu.
Domin yaranmu. A wace tasha ce ake wannan?
Africa TV.
Africa TV. To wace addu'a za ku yi wa Africa TV saboda ta nemi muku abubuwa don ku ake wannan shirin? Me za ku yi mata fatan alkhairi? Me za ku ce mata? Allah ya ƙara ɗaga zikirinta ko? A riƙa jinta a duk duniya ko? To Allah ya saka wa Africa TV da alkhairi, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya ƙara tsare su. Ku kuma yara da ake wannan shirin don ku, Allah maɗaukakin sarki ya sa ku ji duk abin da aka yi, Allah ya sa ku ɗabbaƙa shi. Su ma yara da suke gida suke kallon ku suke ji, Allah ya sa duk abin da aka faɗa su ɗabbaƙa shi. In sun girma mu ga sun gabatar da abin, su ma su faɗa wa na ƙasa. Allah ya sanya albarka. To a nan za mu ce wa ɗaliban da suka zo daga wace makaranta ne?
Tafizul Qur'an wa Darasatil Islamiyya, Gandun Albasa, Kano, Najeriya.
To muke cewa Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.